KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Allah ya ce kai dan adam, alam ta'lam, alam baka san anna Allah haqiqa Allah, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Har yanzu kai dan adam baka gane mulku samawati wal ard, wato mallakan sama da ƙasa, kai har yanzu baka san wurin Allah yake ba. Yu'adhibu man yasha, Allah shi yake gwada ba ne ga wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha, kuma shi yake yin gafara wa wanda ya so. Domin can an karanta wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo namiji da mace wanda ta yi sata ko namiji ya yi sata, to duk a gutsire musu hannaye. Allah ya ce to kar ka yi mamaki da ce to me yasa za a gutsire hannu? Ai gutsire hannu ya zama cuta, dan abin da mutum ya ɗauka ɗan kaɗan. Allah ce a'a, ai na sa abin da baka sani ba, ai kayana ne, ni na halicci mutane gaba ɗaya, na halicci komai da komai gaba ɗaya, ni na san maslaharsu, ni na san abin da ma maslaharsu ba. Shari'a ce nake aza muku, ba doka ba ne, shari'a ne, dole a bi, dole a bi. Ya zo mai sha'u, shi yake gwada ba ne ga wanda ya so. Idan mutum ya yi sata, yake nan sai a gunce masa hannu bakin wato kugu inda yatsu suke. Idan kuwa abin ya wuce haka, ya zama fashi da makami, inna ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfu min al-ard. Wannan shine hukuncin su. To ai ni ne da iko, ni na san yin haka shine maslaha. Lam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha, kuma shi yake gafara wanda ya so. Idan mutum ya yi satar, a kai masa hukunci, in na so yi masa gafara, ko in na so ba zan yafe masa ba. Kuma a lahira ni nake azabtarwa in kada waɗansu wuta, Allah ya kiyaye, in kada wasu aljanna, duka bayuna ne, haka na shirya. Ni nake azabtar da wanda na so, ni nake rahamtar da wanda na so.
Saboda kaya na ne, ina da damar in yi haka. Amma Allah da ikonsa sai ya sa sharaɗi, wanda bai alheri ba sai a kama shi, a kama shi da hujja, saboda umarnin da aka ba shi bai bi ba. Yaghfiru liman yasha'u, shi ke gafara wanda ya so. Saboda ko ka tuba wa Allah, babu dole Allah ya yi maka gafara, a'a, sai ya so, ga wanda ya so ne. Amma shi ko ya nuna yana so a tuba masa, ga wanda ya tuba masa to shi kenan, insha Allah zai samu gafara. Amma kar kai yanke da wai idan ka yi istighfari Allah ya karɓa. A'a, wa yaghfiru liman yasha'u, yana gafara wa wanda ya so. Kaga sai aka ce liman, saboda sauran halittu su ba aza musu takalifi ba, sai dai mutane da aljanu, taglibun lil aqil kenan. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, Allah dai mai iko ne akan komai.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يا أيها الرسول، Allah kenan da Annabi Muhammad. Bai taɓa cewa ya Muhammadu ba. In ka duba sauran annabawa, ya Nuhu, ya Musa, ya Ibrahim, ya Adamu, ya Isa, ya Dawudu, kowa da ya Allah yake kiransa da sunansa gaya. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya nuna muna, ya koya muna mu girmama Annabi Muhammadu alaihi wasallam, bai taɓa ce masa ya Muhammadu ba, kamar yadda yake kiran sauran annabawa, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. To haka dai Allah yake kiransa. In ga sunansa ya fito, to sai an bashi wani alama na girmamawa. Ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ko Muhammadun rasulullah, ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda Allah ya nuna mana mu koyi girmama shi. Kamar dai misali, uwa da 'ya'yanta da mijinta uban 'ya'ya, sai ta ce je ka ce ma ba, ka ce baba ya ma kaza, je ka ce baba ya ma kaza. Ai tana koya masa ne, amma ita ai ba ubanta ba ne. Ka je wurin baba, eh, na ga baba, i sauri ka bi baba masallaci. Kaga baba ta ce tana koya masa ne, amma ita ai ba ubanta ba ne. Shi yaron ne ake koyawa, domin idan ta koya masa sunansa gaya, je wurin Ibrahim ka ce masa kaza, to Ibrahim din zai saba. To Allah yana nuna mana mu girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, alladhina yusari'una fil kufri, mutanen da suke gaggawa suna hisgewa da gurinka, mun turo ka kana manzo na duniya gaba ɗaya, Muhammadu kenan. Kana kiran su, kana yi musu wa'azi, amma suna kucewa da gaggawa, suna fadawa cikin kafirci. La yazunka, kasu bata maka rayuwa ya Rasulullah, domin Allah ya faɗa, ya ba annabi haƙuri: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. La yazunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim. Cikin waɗannan mutanen nan munafukai wanda suke zowa gabanka, gaban jama'a, su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammadu, shine amanna, suna cewa sun yi imani bi afwahihim, amma sun yi imanin ta fatar baka ce kawai, imanin bai kai a ciki ba. Qalat al-arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. To su dai ba zama masu imani ba, munafukai kenan. La zunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, alhali zukatansu kuma ba ta yi imani na gaskiya ba. Walam tu'min qulubuhum alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam yatu. Kuma akwai wasu kafurai wanda ba su ba, nan duka an game su, za a yi magana ne da munafukai da sauran kafurai gaba ɗaya. Nan kan Allah ya mai da munafukai kafurai, su kafurai ne ai su munafukai, amma kafurai ne matsorata, ba sa iya fitowa a fili su ce su kafuran ne, saboda ya kula na sha an tusibana da'ira, Allah ce alaihim da'iratu sauyi. Kuma idan an je an dawo wurin yaƙi, ya ce alam na kuma ma'akum, sai kuma alam wurin kafirai kuma da alam nasawi alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Allah ce duk da ya rabu da su, Allah ya hukum, Allah zai hukunci tsakanin ku gaba ɗaya da ku da su din. La zunka alladhina yusari'una fil kufri alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, amma zukatansu ba ta yi imanin gaskiya ba. Min alladhina hadu, kuma akwai waɗansu kafirai da suka zama Yahudawa, wato Yahudawa su ne wanda aka yi ba da labarin su, mutanen Annabi Musa, inna hudna ilaika alladhina hadu sama'una lil kadhibi, masu yawan rade radin sauraro maganan ƙarya, sama'una liqaumin akharina, masu yawan ɗauko magana ga waɗansu mutane can, lam yatu ka, wanda ba su zo ko gurin kan ba, ko gurin ka ba su zo ba, amma sai su lallaba gurin su. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kamar ana tare da su, ba tare da su. Sama'una lil kazmi, masu yawan yawan jiji ji jiyajiyan ƙarya. Sama'una liqaumin akharina lam yatu, masu yawan jiyajiyan maganganun banza a ce daga gare ka ne ko mutanen da ba su ko zo gurin ka ba, kamar mutanen Haibara wanda labarin su an ba da labarin su a baya, za su zo su Yahudu na Haibara, akwai Banu Nadir, akwai Kainuka, akwai Ausu, kuma akwai Khazraj. Da yake Ausu da Khazraj sun musulunta da wuri, amma Banu Nadir din sai da aka sha ba ne wasu musulunta ba, Kainuka ma haka. To za a dan fara maganar su kenan. Sama'una liqaumin akharina lam yatu yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna juya magana sabanin wadda take. Kai Rasulullah, ga abin da ka faɗa, amma idan sun tashi, kai ka zauna domin kai musu wa'azi, ka gaya musu Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shikenan idan munafukan nan suka jiya, sai su tashi su koma can wurin Yahudawa ko wurin Nadir din ko Kainuka ko mutanen Haibara. Shikenan sai su koma can, kai yaya aka yi yau, akwai labari? A akwai labari, kai ai yau ga abin da annabi ya faɗi. In inda annabi ya ce awo ne, sai su ce ya ce a'a. In inda annabi ga abin da annabi ya faɗa, sai su juya, shedan sai ya ɓata zukatansu, saboda sun zauna gaban annabi ne ba da gaskiya ba, sun zauna domin su ga aibi. To ko yanzu haka yake, duk wanda ka zauna don ka nemi aibinsa, to baka ganin alheri. Kamar kuda ne, duk taron masallacin nan kowa da kwalliyarsa, To idan muje ya hauka, to shi ba turarenka yake duba ba, ba kamshinka yake duba ba, yawon da kaga yana yi ɗin nan, wurin da ya samu illa ne zai yake nema, ko yadda ya ga wani matsi ko wani alamar dan kurji haka, ko wani majina ko wani yawo, ko mi zaman sa gangani, to inda abin da zai bata masu sutura ne, ko wani warin kifi, to in ya riƙe wurin nan sai ka matsu da shi. Duk jikin nan naka mai kyawu, shi bai ba ruwansa da wannan, shi ne illan nan kawai. To su wannan mina kai haka suke. Sama'una liqawmin akharina lam yatuka yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tutahu fahadharu. Sai suna cewa yaquluna in utitum hadha, idan ya zo muku wannan da hukunci irin wannan da muka tabbatar, to fa wuzu, ku karɓi hukunci, ku yarda. Wa in lam tutau, in ba irin wannan hukuncin ya ba ku ba, fa hadaru, to ku iya kanku, ku iya kanku kawai. To dalilin saukan ayar, su a gurin su dama har a shari'ar Annabi Musa da shari'ar Annabi Isa, idan mutum mai aure izina aka kama shi da shaidu tabbatattu su huɗu, wannan kawai kashe shi za a yi. Amma idan bai yi aure ba, sai mai bulala 80, ya bulala 100, shi ne hukuncinsa, hukuncin Attaura, hukuncin Linjila, shi ne hukuncin mu addinin Musulunci. Kuma shaidun nan sai ya tabbata, domin na ga ko a zamanin sai na Umaru ne dai an zo an kama wani mutum, an ce ya yi zina, aka zo da shi gaban sai na Umaru. Ka yi zina? Ya ce to haka suka ce. Kan yi na shaida? Ga sunan mutum nawa? Mutum huɗu. Ya aka kawo su. To in za a ba da shaidan zina, su masu shaida ba nan za su tsaya gaban alkali ba, za su koma can wani gefe na abin da ake faɗa a nan ba sa yi, sai dai yan kallo su za a bari a nan kotu wurin shari'a. Kenan za a rubuta sunayensu ne, wane wane, a je a kira sai ya zo. Sai a kira mutum ɗaya, kai kace wannan ya yi zina? Sai na Umaru. Kai kace ya yi zina? Ya ce eh. Tsakaninka da Allah? Ya ce wallahi tallahi na ga yana zina. Kamar kaka? Ce wallahi na gan shi wadda kaga turmi cikin tabarya cikin turmi, wallahi wallahi haka na gan shi. Kar kai masa kazafi ba, wallahi haka na gan shi. Ce to da kyau, to kai ka fita. Sai wata ƙofa can, shi kenan an sallame ka kawai, ba zai koma ganin wancan ba, ballai su haɗa baki su faɗi magana iri ɗaya. A kira na biyu, shi ma ya zo ya faɗi hakan nan. A kira na uku, ya zo faɗi hakan nan. A kira na huɗu, na huɗu ya zo. To shi ne na ƙarshe, sai na mure masa wa'azi, ya ce ka ji tsoron Allah, wannan fa sahabi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bar duniya yana cikin yarda da shi, kar ka bata masa suna. Yanzu kai ka yi shaidu cewa dan Allah ka gan shi yana zina, wannan ka ji tsoron Allah ba, ka faɗi gaskiya ba. Ce wallahi zan faɗi gaskiya. Faɗi. Da je toron kai da ne, ni dai na same su tsirara kwance, wallahi na gan shi kuma saman jikinta, amma da abin da ake dai ban gani ba, amma tsirara na gansu kowannen su tsirara, na gan shi kuma saman jikinta sun gami jiki. Sai na Umar ya ce a to kai baka gaji na bari dai, wallahi haka na gani. Ce to shi kenan, wancan duk a kira su. Suka zo, ce to kun yi masa ƙarya. Aka yi musu bulala 80 80, shi ko aka sallame shi. Kaga saboda karewar mutunci, wato ba a yi da kyau a bata wa musulmi suna ko misalin zarratin. To su ma hukuncin su haka yake, idan mutum ya yi zina to kashe shi ake. To sai suka canja. Ko da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mun faɗa a baya akwai Ausu da Khazraj, kabilu ne wanda asalin su ba mutanen Madina ba ne, amma sun dawo Madina don jiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da annabi ya zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi ala zalimin. Lokacin da annabi ya zo sai suka butulce. To su suna nan a hukunci na shari'a yadda ake yi ɗin nan. To sai daga baya sai suka canja, sai suka ɗauki wani al'ada, idan mutum ya yi zina ya tabbata kawai ya yi zinar kuma shaidan ya tabbata, to ba za a kashe shi ba. Amma Za a kama shi a shafa masa bakin tukunya a fuska, a shafe duk jikinsa da bakin tukunya, a laura mai dan abin da zai rufe masa al'aura. Ita ma matar sai an yi mata haka, a shafe ta da bakin tukunya duka jikinta. Ka san shi balarabe, in ka shafa masa baki ka yi masa tasko, ka haɗa shi da mugun abu. Sai a shafa musu bakin tukunya, wayan sun yi baki kenan. Sai a batta da sutura na rufe al'auranta kawai. Sai a samu jaki a aza su akan jaki, kuma jakin ta baya za su diba. Ka san in za a hau jaki, za a hau da gaba ne, a riƙe igiya ta gaba, wannan gaba wannan baya, suna dibin wajen kai na jaki. To idan mutum ya zina, sai su kalli ta wajen bindi, haka ake aza, sai a yi ta yawo da su cikin gari, la ga masu zina, la ga masu zina. An kare wannan sai a haɗu. To da an gani an san inda dandali inda za a haɗu, sai a haɗu, sai a yi musu bulala 40 40, ku tashi kaftin banza miyagu a shirarai. To haka suke yi. To suna yin haka, annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. To wata rana sai aka wuce da wani ya yi zina, aka shafa masa bakin tukunya da shi da matar, aka aza su akan jaki, aka haɗa su da dogarin sarki a Madina, ana yawo da shi. Sai annabi ya gani, sai ce kai, ku zo ku dakata. To annabi tun da ya zo Madina dama shine sarki ya sallallahu alaihi wasallam. Ku dawo ku dakata, me suka yi zina? To wannan shine hukuncin zina? Eh, wannan shine hukuncin zina, haka yake a cikin Attaura, haka yake. Annabi ce ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka yake Attaura. Wallahi wallahi haka yake Attaura, haka muka gada, mu yan gado ne. Annabi ce a yanzu dai bari in tambaye ku, duk yanzu ƙasar nan waye kowa sanin Attaura? Aka ce akwai wani mutum ana jama Ibnu Suriya. Annabi ce a kira shi, a kira Ibnu Suriya. Ya zo, ya zo ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fadarsa. Annabi ce ina roƙonka da Allah ka faɗi gaskiya, ina ga maka da Allah nan da ya tsamar da Annabi Musa daga sharrin Fir'aunu, ya halaka masa Fir'aunu, ina roƙonka ka faɗi gaskiya, ina gan maka da Allah nan da ya yi wa Bani Isra'ila inuwa lokacin da suka shiga cikin tihu shekara 40, ina gan maka da Allah nan da yake sauko muku da mannu wasalwa, soyayyen abinci daga sama mai daɗi da farfesu da zuma da ruwa masu daɗi, ina gan maka da Allah nan da ya ba ku shekara 40 cikin ɗemuwa, ba wanda ya tsufa, ba wanda ya canza, ba wanda ya samu ko ciwon kai ba, ko kunama ko maciji ko sauro bai taɓa cizon wani ku ba. Ina ga maka da wannan Allah nan da ya halicce ka, ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi komi, ya ba ku Attaura, ya ba ku Annabi Musa. Dan Allah a cikin Attaura ka faɗa mana, in dai ka san Attaura, me hukunci wanda ya zina? Ya kalli duba nan, ya duba nan, duka an tara mutane Yahudu. Sai ce a to kai cikin littafin kada ka ce an baka, me hukunci? Ya ce ni littafi na da aka bani Alkur'ani, wanda duk yayi zina kawai in yayi aure a kashe shi, in bai aure ba shine za a yi mai bulala 100. Sai ce to wallahi in ba dan da ka gamin da Allah haka ba, ka duk da inda zan samu in hita ka dace, wallahi mu ma Attaura haka yake, wallahi haka yake Attaura da kafaɗin nan. Sai suka ce kuma sai kafin ki yi magana ma sai annabi ya ce kun yarda da wannan? Suka ce mun yarda da shi, wannan mai gaskiya ne. Amma da ya faɗa haka sai ya ce anta sharru minna, kai duk cikin mu kafi kowa zama la'ananne, wato tun da ya faɗi gaskiya. To shine Allah yake faɗin wannan magana. Sama'una lil kalbi sama'una lil qaumin akharin lam yatu ka yuharrifuna al kalima min ba'di mawadhihi. Suna canza maganar ta zina ko sata ko kisa, domin ko kisa ba sa yi, domin da Banin Nadir wanda aka faɗa a baya, da Kainuka da Ƙuraiza, da Banin Nadir da Ƙuraiza, idan mutum yana cikin Banin Nadir in ya kashe Banu Ƙuraiza to sai a kashe shi, ba in ya kashe Bani Ƙuraiza ba a kashe shi, zai ba da kwandon dabino 100 ne kawai. Amma idan mutum na cikin Bani Ƙuraiza idan ya kashe Banin Nadir to lalle ko shi kashe shi za a yi. To kaga bambanci ya yi yawa, wai saboda nan su ne yan gata, su ne yan asali, su ne masu ƙasa ko suna da iko. To haka suke yi, suka ce kuma haka yake a cikin Attaura. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhihi. Yaquluna, lokacin da Suna cewa in utitum haza, sai mutanen Haibara su kuma wani yayi zina daga cikin sunnan in Haibaran ne da yake dai akwai maganganu, sai ce to shikenan, don da yayi zina wani ashraf ne maɗaukaki, to hukuncinsa a kashe tunda yayi aure. Sai suka ce wallahi mu ne ba za mu yadda a kashe shi ba, wallahi ba za mu yadda ba. To hukunci yanzu annabi kaga Ibn Suriya ya faɗa ga hukunci. To shi wancan kuma daga baya sai irin hukuncin ya same su, aka ce a to aiki kenan, sai aka yi a kara kashe shi, kara kashe shi, amma dai ku je wurin Muhammadu mu ji tasa fatawa ko akwai sabuwa. In utitum haza, in ya ba ku irin wannan hukunci na kewa a kashe wanda ya zina inda yana da aure, fahadaru, to ku iya kanku da shi kawai, ba gaskiya ne da shi ba, kar ku yarda hukuncinsa. Wa in lam tutau fahadaru, in tutum hadha fakuzuhu, in dai ya ba ku wannan hukunci na cewa aza bisa jaki da shi da wanda da ita da shi da wanda ta yi zinar, a shafa musu bakin tukunya, a yi ta yawo da su a cikin gari, laga masu zina, ana kiɗa ana rawa. In ya ce muku irin wannan shi ne hukunci, to yi kenan fa zu ce eh lalle lalle yayi yayi a karɓa. Wallam tutau, in ba irin wannan ya ba ku ba, bai kawo muku irin wannan hukuncin ba, ya ba ku saɓani haka a kashe, fadaru, ku bar masa, ku tashi kawai ku yi ta batunsa. Wa mai yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allah shay'a. Allah ya ce ai haka yake, ai duk wanda Allah ya nuhiya fitinatar da shi to baka iya kare masa komai, tunda Allah bai yi su gane ba, kuma sun sani su suka canja abin, ta ba za ka iya kare su ga komai ya Rasulullah. Zaka alladhina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum, wannan mutane ne kawai dama Allah bai shirya zai tsarkake zukatansu ba, shi yasa duk inda alheri yake idan an faɗe shi ba sa gane ba. Yarifuna al-kalima min ba'di mawadi, idan an faɗi magana sai su canza ta. Lam yuridillahu an yudahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun, dai a duniya suna da kunya, kuma kunyar ba da jimawa ba ta same su. Mun ji dai a baya sun warware alkawali a Banin Nadir, ko da yake a baya da muka faɗa Khaibar muka ce, ba Khaibar ba ne, wanda annabi ya je gurin su taimaka a yi a ba da niyyar wancan mutumin da aka kashe a Banin Nadir ne, ba Khaibar ba ne, amma mun faɗi kamar Khaibar ina gani ba na manta ba. To shine in utitum hadha fawzu wa in lam tutahu fahadaru wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika lahum khizyun fid dunya, suna lahum fid dunya khizyun, suna da kunya, tasko kenan a duniya. Wato sasko shine wanda aka yi mabanin Nadir da suka walwale alkawali, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, ya kore su Khaybara, su ma aka yaƙe su Kainuka, duk annabi ce ku fita ku bar min gari na, duka aka kore, suka samu kunya, suka samu tasko, sai da suka zamo daga baya suna ba da jizya, kuma ita ma jizyar sai suna bayan da ita ala yadin wa musagirun, hannu da hannu suna kaskanci, sannan za a amshe ta. Alaihi khizyun fil dunya wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma lalle waɗannan mutane suna da azaba mai girma gobe kiyama, Allah ya kiyaye. Bayan suna da tasko a duniya, ai kaga kunya dai ta farko ga dai kam sun same ta, sun ce sun yi bugun gaba da wannan mutum shi Ibnu Suriya. Ibnu Suriya ya zo, annabi ya tambaye shi, ya faɗi gaskiya, kuma su suka faɗa suka ce lalle wannan shugabanmu ne, wallahi lalle ya fi kowa sanin Attaura, kai faɗi gaskiya a cikin Attaura, faɗi. Sai ya faɗi a cikin Attaura cewa ga hukuncin ga da annabi ya faɗa shi ne hukunci. Sai ga su kaga sun yi kunya, tun da nan sun samu kunya kenan. Balle ba a lahira za su haɗu da kunya. Wace irin kunya? Ga aljanna ga ta suna gani ba za su shiga ba, ga wuta suna gani ita za su shiga. Su ko suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wuta suna gani ba za a bari su bi su shiga ba, suka bi annabi, ga aljanna suna gani a ce ku shiga. Nudu an tilkum jannatu kuristum wa ma kuntum ta'malun. Allah ya samu a ciki.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Sama'una lil kadhibi akaluna lis-suhut in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum wa lan yadurruka shay'a wa in hakamta in tahkum bain wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ya Rasulullah, wannan mutane da muka gaya maka ɗin nan samma'una lil kadhibi, masu yawan ji ɗauko raɗe raɗin maganganun ƙarya ne. Ka gani ga idan suna ɗauko raɗe raɗin maganganun ƙarya suna sawa suna cewa Annabi Musa ya faɗa, haka yake a cikin Attaura. Wannan ƙarya ne suke yi. Sama'una lil kadhibi akaluna lisuhuti, ko masu tsananin cin suhutu. Suhutu rashawa ne, shine kawai ake ce masuhutu a cikin alƙalanci ko abin da ya kama da shi, to shi ake ce masuhutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wani mai shari'a, dama ita sura tana magana ne kan shari'a ake zuwa koya wa mutane, dukkanin wani mai shari'a wanda aka baiwa wani abu ya karɓa don ya ba da gaskiya wa wanda bai da gaskiya, to wannan ya ci rashawa. Kuma in azala fil hini, wannan lokaci kawai an tuɓe shi, ko da ko ba a tuɓe shi ba, shi tuɓaɓɓen alƙali ne, ba wanda shari'a ce da shi ba ne, hukuncin da ya yi bai yi ba. Kamar misali dai mutum ya ce ya saki matarsa uku, idan ka ce ka sake ta uku, ko ta yi zamanta a gidanka, kai matarka ce? In ma kuka yi zama, kun yi zaman zina ne. Ya zauna haka duk alƙalin da ya ci rashawa to shi kenan, shi kam to ba alƙali ba ne wannan lokaci. Sannan haka yanzu a ce magana da maganar alƙalan ne, saboda ana so mai adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. Sama'u lil kadhibi akaluna suti. Su wannan mutane domin sun ɗauka shari'a ne sun kawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sama'una lil kadhibi akaluna suti fa in ja'uka fahkum bainahum, fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Idan sun zo maka ya Rasulullah, in ka so ka yi musu hukuncin, in ko ka so ka bar su. Wannan kama an ba manzo Allah zabi ne, in sun zo maka fahkum bainahum aw a'rid anhum, ko ka yi musu hukunci ko ka yi tabbatun su. Wannan kamar takhairi ne aka ba annabi. Amma wasu malamai sun ce wannan aya an yi musu hatta da wa anikum bainahum bima anzalallah, wancan aya ne kamar ita ta yi musu hanta. Wasu kuma sun ce a zaɓi ne kawai aka ba manzon Allah. Wa yana hakamta fakun bainahum aw arid anhum, wa yana hakamta fakun bainahum bil qisti. In ko in ka zo za ka yi musu hukunci ya Rasulullah, ko tu'rid anhum, wa in hakamta fakun bainahum bil qisti, wa in tu'rid anhum falan yudurruka shay'a. Idan ko ka kau da kai ga barin su, kace ba za ka yi musu hukuncin ba, kace kai ku tafi can wurin Kabu ne Ashraf ya muku hukunci, wannan ba zai cuta maka komai ba. Wa in hakamta fa kun bainahum bil qist. In ko kaga yanzu kai yanzu abin da kake so za ka ne musu hukuncin kawai, sai shikenan kai musu hukunci irin hukuncin nan naka na adalci ya Rasulullah. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Dama Allah yana so masu adalci. An ji dai har zamanin annabi haka aka yi, kuma su sahabbai ma suka gane annabi din haka suke yi. An ji dai a baya, shi yasa wannan bai hudan can da muka ba da labarinsa a baya shiga musulunci, saboda shari'a ta kama shi da sai na Ali na bacewar sirke, amma shaida bai tabbata ba na zahiri, alhali ko shaida ya tabbata, domin sai na Ali dai baya karya, ya san nashi ne, kuma ya kawo shaida bawansa mai gaskiya, alkali ya ki karɓa, kuma shi sai na Ali shi ya naɗa alkali daga ce na amirul mu'minina. Sannan aka koma aka kawo jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam Hassan da Husaini, shi mai shari'a ya ce ranka ya daɗe amirul mu'minina, ka sani ba waɗannan ba sa shaida, ba sa shaida, jikokinka ne, jika baya shaidan kaka. Sai shi sai na nake cewa to ai ka san matsayin su, na san suna jikoki na, amma ka san matsayin su, ai annabi ya riga ya tace su, ya ce yan aljanna ne, kaga ba za su yi sako ba, Ce to wannan ne shine shari'a. A wannan shi yasa shi wannan bai hude ya shiga musulunci. Fakun bainahum bil qisti inna Allaha haqiqa Allah yuhibbul muqsitin, wallahi Allah yana so masu yin adalci.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Wa kayfa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Wa kayfa yuhakkimunaka ya rasulullah, ya za yi wannan miyagu su ce su kawo shari'a wurinka kuma sun san ba sa yadda da shari'anka? Eh, runa ayata haka mu ila dagut wa kad umiru an yakfuru bihi, suna so su kai wurin Ka'abu ne Ashraf, su kai shari'a wurinsa. Wa kaifa yuhakkimunaka, domin lokacin shi Ka'abu shine sarkin su, ya za su cewa su kawo shari'a wurinka wa inda hum Taurat, alhali akwai attaura wurin su, kuma waɗannan hukunce hukunce duka, in na zinan ne, in na satan ne, wallahi ya Rasulullah, wanda hukuncin da yake a cikin littafin ka na Qur'ani haka yake a cikin littafin su na attaura. To in gaskiya suke so da tsaya wani inja inja, su bari can a yi musu hukunci, amma su na attaura ne. Kaifa yuhakkimuna ka inda hum at-tauratu fiha hukumullah, hukum shari'ar Allah tana ciki. Kaifa yuhakkimuna ka inda at-tauratu fiha hukumullah thumma yatawallawna min ba'di dhalik, kuma sannan bayan sun zo gurin ka kai musu hukunci kuma sai su juya su ce ba su yarda ba. Wato in ututum hadha fa huzu wa in lam tutahu fa hazaru. An gaya musu hukunci amma sun kyamata, sun ce sun ki yarda. Wa kaifa yuhakkimunaka inda at-tauratu fiha hukumullah thumma hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Allah ya ce wannan kam ko da sun ce suna tare da kai, in ma munafukan ne, ka duk wanda suka zama irin wannan hali, suka koyi irin wannan dabi'u, wallahi ba za zama mu'minai. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Lallai duk wani mutum bai zama musulmi ba sai ya miƙa wuya wurin manzon Allah, duk hukuncin da ya yi masa, ko ya yi masa daɗi ko masa daɗi ba, ko yana so ko ba ya so, ko ya daidai da ra'ayinsa ko ya saba ma ra'ayinsa, duk dai ko ya cuta masa ko bai cuta masa ba, dole sai ka yarda. Zuciyarka ma idan ta yi kaikai to kana da matsala. To in ta yi kaikai shine ka zama munafiki, in ko ka faɗa a fili ka zama kafiri. Allah ya kiyaye. Amma ulaika bil mu'minin, hakika annan mutane ba mu'minai ba ne. Mutane mu mai da hankali da alqur'ani da ake faɗa, ana faɗin ahkamu na qur'ani. To lallai in dai Allah ya faɗa to shikenan kar ka saba. In annabi Muhammad ya faɗa, kar ka yi wani abu kai ka jawo nan kai wannan tawili nan, a ka tsaya nan inda Allah ya tsaya, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ka tsaya nan, ba wani abu da mutum zai yi. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. ولا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. إنا أنزلنا التوراة, حقيقة mu ne muka sauƙi wannan attaura wanda shi Annabi Musa yake karantawa. Na anzalna Taurata fiha, a cikinta sai aka kawo maganar ha, amma na wurin Injila in mun kai gare shi za a ce fihi, akwai bambanci yasa aka faɗi wannan. Na anzalna Taurata fiha hudan wa nur, A cikin attauran nan wallahi akwai shiriya, akwai annuri a cikin ta. Ya kuma bi annabiyuna, duk annabawan da aka yi tun lokacin da aka sauƙi attaura ɗin nan, da ita suke yin hukunci. Har fa Annabi Isa yana hukunci da attaura, sai dai wasu shari'o'i ne aka yi da cika masa ga Linjila, amma da attaura yake amfani tun zamanin Annabi Musa lokacin da aka karɓo ta ɗin nan. Amma mu ya zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kowane littafi an aje, Alkur'ani kawai za a riƙa. Wata rana sina Umaru ya zo da wani rubutu na attaura gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa. Sai Annabi ya kalle sai ya ce, "A ya Umar, afa mutahawitu? Umar, wani irin gigita ne yake ɗauka ku za ku zo min da attaura? Eh, wallahi na zo muku da wannan addini bai za a naƙiyya, wallahi ga nan mai tsarki fari kal, lailuha kana haruha, daranta ma kamar rana yake. Lau zahara Musa wa fattabi'ahu, law zahara Musa ma wasahu illa an yattabi'ani. Don ko Annabi Musa ma ya zo, wallahi ba abin da zai sai ya bi ni, shine sharadi." To ya ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Wallahi a cikin taura ɗin nan akwai shiriya, akwai annuri, wato shiriya na hukunce hukunce, annuri na ibadodi wanda idan kana yi zuciyarka za ta yi haske, imani zai karu gare ka. Fiha hudan wa nur ya kun bi annabiyuna alladhina aslamu, wato annabawa duka da yake dama kun san su annabawan ji Allah sun miƙa wuya a gurin Allah ba, to duk da ita suka yi hukunci. Mulil ladina hadu, kuma suka yadda suka miƙa wannan hukunce-hukuncen bayan ɗagawansu da kuma lokacin da suna nan ɗin, suka miƙa ga waɗannan da suka zama Yahudawa ɗin da suka ce inna huduna ilaika, wanda suka zama Yahudawa. Dama ma'anar Yahudu wai wanda suka zama sun shirya sun bi Annabi Musa, shi su ake ce ma Yahudawa. Amma sabanin sunan to ba su ba ne. Shi ko Nasara cikin man ansari ilallahi ne, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai suka miƙa wannan alƙawari lil ladina hadu, ga wanda suka zama Yahudawa, war rabbaniyuna wal ahbaru bimastufizu min kitabillah. Su ko suka miƙa shi, su suka ɗauka su ne rabbaniyu, wato sarakai malamai, wal ahbaru, da kuma malamai wanda ba sarakai ba. Domin kaga ko a inda muka fito a can batun Ɗalutu ɗin nan, kaga shi sarki ne malami amma ba manzo ba ne. Akwai manzon Allah, shine wannan Shamuil ɗin, wanda shine yake karɓo hukunce-hukunce daga Allah sai ya gaya musu. To su sun karɓo, su Annabi Musa da sauran annabawan da suka wuce sun karɓo, sun yi hukunci da shi a lokacinsu. Da suka daga sai suka yi handing over, kamar kaga shi Annabi Musa da zai tafiya sai ce ma Haruna khulufni fi qaumi, Harunu ka zama khalifa na a cikin jama'ata. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamin ya daga yayi muna wasiya, ku riƙe alqur'ani, ku riƙe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bar muku su biyu ɗin nan, lan tadillu mastamsaktum bihima, wallahi ba za ku bata ba idan kun riƙe su. To kaga haka abubuwan suke tafiya. To lillazina hadu war rabbaniyuna, su rabbaniyun ne, ko da ke sun ce rabbaniyuna kawai malamai ne na Yahudawa, ahbaru kuma malamai ne na Nasara. To kowanne ne yayi. Ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastufizu min kitabillah, na abin da suka yi ƙoƙari suka kiyaye hukunce hukunce na Alqur'ani. Kaga bambancin mu da su, su suna ƙoƙari su kiyaye ne. Kaga in sun kiyaye wani abu ba za su iya kiyaye wani abu ba, tunda ƙoƙarin su ne. Amma mu shi yasa kaga attaurar ta canza sam, ba ko irin wanda annabi ko alamar wanda Annabi Musa ya bari ba ita bace, Linjilar ma ta canza, saboda su ne aka bar wa ƙoƙarin su kiyaye. Amma haka Linjilar su ne aka bari su kiyaye, su ƙoƙari su kiyaye. Amma mu sai Allah yake kiyaye mana Qur'ani mu, inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wallahi muka zaki Alqur'ani mu za kiyaye shi. Yanzu duk karatun nan da muke, da mun ɗebe wasali ɗaya sai a gyara, in kuka ɗebe sai in gyara, in ni na ɗebe sai ku gyara, in na cire harafi ɗaya hankali ya ɗauku. Kaga kuna da Qur'ani a hannu, kun gane an canza. To tun lokacin da aka rubuta Alƙur'anin nan Da aka hardo an ka rubuta shi, ba harafi ɗaya da aka canja. Shekara 1000 da wani abu babu wannan littafi, saboda Allah shi yake kiyaye shi. Kuma in ka karanta, kuma shi yasa shi Qur'ani yake da buwaya, saboda buwaya sa ne, shine mu'jizarsa. Duk wanda kake to sai ka faɗi a cikin sa, domin in ba ka faɗo a cikin sa ai babu mu'jiza. Masu fi min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada, kuma su sun zamo su ne shaida akan wannan. Saboda haka wala ta shawun nasa wa shawun ya rasulullah, karkaji ki tabbata wannan mutane. Amma masu tafsiri sun ce al-khidabu lin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Annabi aka gaya ma karkaji tsoron mutane, shi kan annabi ba ji tsoron kowa, wallahi ya suka minan nasi annabi. Saboda haka masu tafsiri suka ce al-khidabu lin nabi wal muradu bihi ummatuhu fala ta shawun nasa, kai dan adam da kake jin wannan karatu, wala karkaji tsoron kowa, wa shawun kaji tsoro na inji Allah. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kar ku kuskura ku yahudu ku canja ayoyi na, hukunce hukunce na attaura ko Linjila, wallahi kar ku canza shi don a baku wani kuɗi. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan man lam yahkum. Ba kun doko hukunci kun kawo annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam yayi muku hukunci. Allah ya ce masa in ka zo ka musu hukunci shikenan, in ku kai ta batun su kuma wala yadurruka shay'an wa in hakamta fa hukum bainahum bil qisti, kuma na yaba na ce inna la bil muqsitina. To shikenan, wa man la yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci ba a doron ƙasa ga irin hukuncin da Allah ya saukar yanzu a Qur'ani, walaika wannan mutane humul kafiruna, su ne kafirai. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya yi ba. Ka gani wannan aya tana da ban tsoro. Akwai aya mai ta gabanta za ta ce ulaika humuz zalimuna, ta gabanta za ta ce ulaika humul fasiquna. To wannan ayoyi suna da ban tsoro sosai ma sosai. To amma dai shi ne alƙali ya kafa kafa. An yi batun rashawa a baya. Rashawa a hukunci haramun ne, haramun ne, ba a karɓar rashawa. Kai alƙali ka yi gaskiya. To amma idan lokaci ya lalace, kai kana da gaskiya amma gaskiyarka ba za ta fita ba, sai ka bayar da wani abu, shikenan ka bayar mana, Allah ya gani an rinjaye ka ne, laifi ga wanda ya karɓa. Tama shi ko alƙali ya kafa kafa. To shi ko alƙali in ya zo hukunci, da yake alƙalan hawa hawa ne, kuma akwai na kirki har yanzu ba, to kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce duka musulmi sai su bar alƙalanci saboda wa man la yahkum bima anzalallahu ulaika humul kafiruna. Da sai bar bai huɗu da nasara su yi ta hukunci a haka dai kawai za a yi. Abin da ya rinjaye ka shikenan ka tuba wa Allah. Allah ka gani wannan an kawo mana shi yayi zina, hukuncin sa kisa, amma gwamnati ba ta, yahudu nasara ba su bari a yi kisa, ba su bari a yi kisa, kuma gashi da aure. To Allah ba inda na iya, yanzu dai zan rubuta ɗaure shi gidan yari, amma Allah ka san ba na ba haka nake so ba, ba haka nake so ba, amma ban isa in ce a kashe shi ba, ko na ce a kashe shi ba a kashe shi. To Allah kai min gafara, insha Allah Allah mai masa gafara ne. A ce a bari, a bar shari'a, duk musulmi ya bari, saboda man la yakun ma anzalallahu wa la humul kafiruna, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Domin duk da haka ai akwai abin da turawan da suka mallake mu suka kawo mana dokokinsu, akwai abin da har yanzu sun bar mu da abin mu. In ka ga bature ya sa hannunsa batun kisa ne kawai ko gutsura hannu ya shafi jini, nan ne suke shiga. Amma gado ina nan yadda shari'a ta ce mu raba haka muke rabawa. Hukuncin aure, in ka saki matarka alkali zai maka hukunci na shari'a, hukuncin dukiya, hukuncin abin da ya shafi jini ne kawai shine suka canja. Saboda haka dole a yi haƙuri mu yi zaman doya da manja tare da su, dole mu yi haƙuri da su tunda Allah haɗa mu zama da su. Alƙali ya yi gaskiya, karkace rashawa, ko bayan shi ka rashawa bayan da za ta yi ta kama ka ci ta karkaci. Amma dai irin wannan hukunci sai ka rusa kai, ka bar wa Allah, ka dogara ga Allah, ka tuba wa Allah. Dukkan masu laifi ne, Allah ya mana gafara.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، من تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Kaga sabanin wancan fa ulaika humul kafiruna, akwai tagwaye ne, humul fasiquna yana zuwa. Wa katabna alaihim, aina ga ya maka ya rasulullah, na zanna Taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu والذين هادوا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. Ai wannan haka yake, sun zama shaida. Muka tabna alaihim, dama mun riga mun wajabtar a kansu su Yahudawa, gaskiyar magana sun sani, domin an kawo wani mutum ya yi kisa ne cikin Banin Nadir, cikin Banin Nadir ya kashe Kainuka. Da ya kashe shi, to abin da yake hukunci a Attaura, tunda sun ce Yahudi ne a kashe ta, amma su suna nuna bambanci, idan wani babban mutum ya yi ba a yi masa hukunci. Banin Nadir suna da daraja, daga kawai sai aka ba da kwandon dabino 100, ai shi za mu ba ku, ku wani abu ne a kan ku, ai dole haka za a yi, haka za a yi. To abin sai ya zama jayayya. To dama Allah ya ce wa ni hukum bainahum bima anzalallah, kai musu hukunci in aka kauta fa kun bainahum bil qist inna Allaha bil muqsitina, Allah yana so masu adalci. To sai aka kawo shari'a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tabbata musu cewa ai kisa ake yi a Taura ma haka yake. To shi ne aka sauƙi wannan aya wa katabna alaihim fiya, domin da aka ce a kashe sai suka ce a ba za a kashe shi ba, shikenan sai aka sha abin ya wuce. Shikenan sai waɗancan cikin Kainuka su ko cikin Banin Nadir sai suka kashe Kainuka, da suka kashe Banu Kainuka sai aka ce a kashe sha ba mu ba mu yadda a kashe shi, tunda wancan ma yayi ba a kashe ba, ya za a iya to ai ba dai muke da ku ba. To sai abin ya zama inja inja. Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya musu gaskiya fa, su dogo a Taura in ta yi kura gurin su kakkaɓe. Ina wancan mutum da suka yi magana suka ce Ibnu Suriya ya san Attaura, a kira shi. Baka tamna alaihim fiya, mun wajabtan mun rubuta musu akai a cikin Attaura annan nafsa bin nafsi, duk wani mutum ya kashe mutum kashe shi za a yi a Attaura ba. To mu dai yana dan bambanci da wannan, domin idan bawa ya kashe ɗa ba a kashe shi, idan namiji ya kashe mace ba a kashe shi, saboda kashe ta akwai hukuncin da za a yi a kai. Haka ne sukan tafiya, ahkam ne sun dan bambanta da mu da su, amma dai duka dai ƙarshe kisan ne. Amma su Nasara su ba sa kashe su ko sai dai su biya diya, kuma mu an ba mu dama muna iya yafewa. Annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe wani kawai a kashe shi. Annan nafsa bin nafsi wal anfa bil anfi wal ayna bil aini wal anfa bil anfi, wanda ya zazzabe ma wani ido, in guda ɗaya ya zazzabe dami ya cire masa ijiya da kaza, a kamo shi, kama dan baya shi ma a riƙe shi yana kuka, shi ma a zazzabe masa ijiya, ka gani gobe zai kama kansa. Haka in ya kashe aka kashe shi, wasu za su gani za su iya kama kansu su ma. Ba wai ana so a yi kisan ba ne ko a yi ta cire idanun mutane, a'a, duka mahiyawa tahziri ne, tsoratarwa ne. Abin da yasa ake yi don kar mutane su ce kurari ne kawai ake yi ba a yi. To yasa in shaida ta tabbata to sai a kashe. Amma annabi ya ce udrul hudud bi shubuhat, idan an samu yan mafita kaɗan ne sai a fita, kamar wancan mafita da aka samu ta zina, duka sun ba da shaida su uku daidai, na ukun ma ai ya ba da shaida, domin kai ka iske katti ƙato da ƙatuwa cikin ɗaki su kaɗai tsirara kwance, kuma sun game jikinsu, mi ka gani kai? Na ce mi ka gani? Zina. Ta amma saboda udur da shubuhati sai aka ce to wannan su yi masa ƙarya. Kuma daga baya ma sai aka ce musu ku zo, a sai na Umar ya kira su ya ce ku zo ku ce kun yi ƙaryar gani saboda a karɓi shaidan ku, domin in haka ta tabbata har abada ba a karɓar shaidan ka. Sai suka dawo suka karyata kansu, shi ɗayan aka ci biyu Ɗayan aka ce ka ƙaryata kanka, ce wallahi ni na gani, na gani, na gani, wallahi ba zan ƙaryata kaina ba. To wannan haka yake. Tauna da biya annan nafsa bin nafsi, annan nafsa bin nafsi, wal aina bil aini, ido da ido, wal anfa bil anfi, hanci da hanci, wal uzna bil uzni, kunne da kunne, wal juruha qisas, kuma haƙi wasinna bisin, haure da haure, wanda ka danne ka buge bakinsa haurensa ya faɗi, kai ma sai a buge naka, naka shi faɗi. In haure uku ne su za a cire maka, in kunne ɗaya ka cire shi za a cire. To shi kenan, gobe ma ka koma. To amma akwai yan mafita, idan dangi sun ce sun yafi, rigina sai a ba da diya. To mu a wurin rauni akwai munakala, munakila, akwai dai wanda ya cire fata ne ya kai ga nama, sai a ba da raƙumi ɗaya. Akwai wanda ya kai ga nama, naman hawa hawa ne, wannan naman na farko an cire, raƙumi biyu. In ya kai ga wancan na biyu, wancan shi da fata na biyu, raƙumi uku. In ya kai ga wancan na kusa ga kashi, raƙumi huɗu. Idan raunin ya cire nama, ga kashi a fili, ledan nan kawai ita ce, ga kashin a fili, sai a ba da raƙumi biyar. To haka abubuwan suke tafiya. Kuma akwai mamumiya, wanda shi akwai na ƙwaƙwalwa, idan aka kaɗe mutum har ƙwaƙwalwa ta taɓu, jini ya soma kai wurinta, ta wannan diyar kisa za a yi. Kaɗe mutum kunne biyu, diyar kisa za a kai. Duk abin da yake biyu biyu ga mutum, to in kaɗe mutum su, to wannan duka diya za ka bai ta raƙumi 100. Wannan su ne kuɗin da ko biliyan ne ko na biliyan nawa ne yanzu ko nawa ne, suna da yawa. To abin da yake hikimar wannan, idan mutum ya san in yayi za a yi masa, dole ya kama kansa. Kuma in zai biya diyan nan, ba shi kadai ba, duk magadansa za a gargado. Ba kai kauce da mota ba ka kaɗe wani shekaran jiya. Wato wannan abin duk da muke a gari a titi ana sa wannan ramu-ramu da ake yi wai don yara masu gudu, wallahi dan ba a diya ne. Inda ana diya lafiya lau, duk wanda ka kare a kare ka, in sun yafe ma ka biya diya, diya na asala ma kuɗi. Don mutum ya kare raƙumi da kuɗi 10 zai bayar, wajen miliyan kila 50. Allah kar ya bar mana su da dabarar kansu, kuma Allah kar ya bar mu da dabarar kanmu a cikin abin da muke da dama gare shi. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai, jin kan mai cikin iyayen mu, jikan musulmi rayu da matattu duka, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Allah ya sa mu yi.